Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Hikima na marubuciya Shatu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Baby, shiga ki yi sallah, idan na dawo sai na raka ki. Cike da jin daɗi na ce, "Yauwa, Allah ya dawo da kai lafiya." Amin, my love. Wani irin farin ciki mara misaltuwa ya kama ni. Na san meye Purkinje fibers. Zarurruka ne a cikin zuciya da ke taimaka mata wajen bugawa, ni ce tashi kenan. Ɗan squeezing ne sannan na wuce ɗakin shi na yi sallah. Na daɗe a zaune ina yi wa Allah godiyar ni'imominsa a rayuwata. Yadda lokaci ɗaya ta yi wani 360 turn, yadda komai within a blink of an eye komai ya canza. A yanzu ji na nake tamkar ban taɓa yin kuka ba, tamkar dama a cikin farin ciki nake. Na yadda Allah shi ne Allah, shi ke mai da baƙi ya zama fari a lokacin da ya niyya, subhanallah. Ina nan zaune ya dawo cikin hanzari, na bi shi muka fito. Gabaki ɗaya ji nake kamar ƙasa ta tsage ni ciki, amma shi ko a jikin shi. Banda murmushi babu abin da yake, yana min magana ƙasa-ƙasa, ni kam ko kula shi ma bana yi, saboda gani nake duk shi ya shashantar da ni. Muna shiga falon Dada na ji Mami tana faɗin, "Nafisa, ɗauki basket ɗin can. Lunch ɗin su Maina ne, je ki kai, kin ga kya ga lulun." Idanuna na rintse na ja na tsaya, hannuna ya janyo, ai sai ga ni kawai a falon. Tana zaune ita da wata mata da bata wuce sa'arta ba, amma kana kallon ta kaga Daddy, kaga kuma Yaya Ibrahim da Ruƙayya da ta raka ni gurinta. Suna zaune, Dadar ma ba ta falon. Kaina a ƙasa na tsuguna na ce mata ina yini, bata amsa ba sai wata runguma da ta mun. Ta ce, "'Yata, barka da dawowa, sanninki." Murmushi ne, ban ce komai ba. Sai da muka zauna sannan suka gaisa da Maina da ke can gefe, hankalin shi akan Mami da ke min bayanin matsayin Momi Salima. Zamewa ne daga jikinta tunda na ji an ce surukata ce, dariya ta ce, "Rainon Fulani. Ni mamanki ce, waccan ita ce surukarki, kin ji?" Kaina na gyaɗa don na fahimci har ta fi Mami barkwanci. Muna nan zaune suna ta hira, na sulale na koma falon Mom, inda nan na ji hirar 'yan matan. Tare muka yi lunch sannan muka ɗaura hira can har 3 Mami bata shigo ba. Na miƙe, Nafisa ta ce, "Matar yaya, ina za ki je?" Ɗan murmushi ne da ɗan kunya na ce, "Gurin Mami za ni." Gabaki ɗaya sai da suka yi dariya, ban kula su ba, ne gaba abina. Tana zaune ita da Dada, Momi na falon Ummi. Jikinta na je na kwanta na ce, "Mami." Ajiye tab ɗin hannunta ta yi tare da bani dukkan attention ɗinta. Ta ce, "Hikima, yaya, kin ci abinci?" Kaina na gyaɗa. Dada tana ta min fullanci ina amsa mata, a haka bacci ya ɗauke ni. Kaina cinyar Mami. Washe gari da wurwuri Mami ta tashe ni, na je na haɗa wa Yaya Ibrahim breakfast saboda za su je Kano gaisuwar surukai. Ina gamawa na wanka sannan na zura wata simple morning gown, na ɗaura hijab na tafi ɗakin shi. Ya fito wanka, ya saka kayan shi, yana zaune na iske shi, sai da na gaida shi sannan na haɗa masa tea. Ya karɓa sannan na zuba mishi plantain chips da cinnamon rolls. Ina nan zaune har ya gama sannan muka fito tare. Ciki ya shiga, ni kuma na koma gurin Mami na kwanta, nan ma ce min tai na tafi ɗakin Momi na gaida ta. Babu musu na tafi can, tana zaune tana waya na same ta. Ina shiga ta nuna min gefenta na zauna, duk da ina jin kunya, har ta gama muka gaisa. Ta ce, "Hikima, ba na jin daɗin yadda kike min fa. Ki saki jikinki da ni, kin ji?" Kaina na gyaɗa na gyara zama, yadda Mami ta ce ta yi min haka ta yi min. Tambayoyi ta dinga min ina ba ta amsa, a haka har na ware abin da bata tambaya ba na faɗa mata ba. Ita da Mami su kaɗai suka tambaye ni Abdallah. Ban ɓoye mata komai ba na faɗa mata. Muna haka Maina ya shigo, ya yi kyau sosai. Wata bugaggiyar ash shadda ce an yi mata ɗinki da baƙin zare har da babbar riga, anko sak. Gefen Momi ya zauna suka gaisa sosai. Ta yi mana nasiha tare da fatan alkhairi, miƙewa ya ce, "Momi, Dr. Dalhat ya zo, bari na wuce." "To, Allah ya tsare, a gaida su kafin mu je." Kallo na ya ce, "Babu saƙo wajen mama?" Murmushi ne na ce, "A gaida su." A hankali rayuwa ta ci gaba da tafiya, duk wasu wanda ya kamata na gansu na gansu, na haɗu da su, sai da na kwana 10. Lokacin har an kai lefe Kano. Satin mu ɗaya a Maiduguri muka koma Abuja. Iya shakuwar da ya kamata mu yi da Yaya Ibrahim mun yi, duk da na taho sai da na ji kewar shi. An yi fixing date ɗin bikin da tarewa ta nan da sati ɗaya. Da an ce Kano za a yi, amma Baffa ya ce lallai a Maiduguri za a yi. Su sun yi nasu amma za su zo. Iya shiri na sha a gurin Mami da sauran mutane, lecture kuwa wasu lokutan da dama idan aka gama ba na iya kallon Mom. Sam ba ta jin kunyata. Sati ya zo muka Maiduguri da shirin biki, ranar murna sosai saboda zan ga Maina. Ni kaina mamakin hakan nake, tunda na taho kullum sai mun yi waya. Shi yasa muka saba sosai.
An gama shirya ni na wushe-wushe, antiya na ta ce min 'yan Kano sun zo. A guje na fita sai inda aka sauke su, jikin mama na faɗa ina faɗin mamata. Rungume ni tai tana faɗin hikima ta masha Allah. ‘Yata ta yi kyau. Murmushi na sai lokacin muka gaggaisa aka yi wushe-wushe aka tashi lafiya. Ƙawayen mami kamar ƙasa. Washe gari za a yi dinner, tun safe ake shiri. Ba mu haɗu da Maina ba tun jiya, wajen azahar na gama cin abinci aka ce na je Maina yana kira na. Ruƙayya na ja ita da Nusaiba saboda tamu ta fi zuwa ɗaya. Muka je. Ɗakin nashi a cike yake da abokan shi, yana tsaye a bakin ƙofa da ke dama jira na yake. Ina zuwa ya riƙo hannuna ya ce, "Baby, kin yi kyau sosai. Abokaina za su ganki." Kaina na gyaɗa na ce mu je. Tare muka shiga hannunmu cikin na juna muka shiga gaisawa. Gaisawa muka yi da su suna ta faɗin so duk shekarun nan ke ce kika tsayar mana da abokinmu. Ɗan murmushi ne na kalle shi, murmushi ya min sannan suka yi mana addu'a. Na fito ƙarfe 9 aka fara dinner. Tsabar yadda muka yi kyau sai limshe idanuna nake yi ina kallon kowa. I was so happy kamar na yi me. Shi ma murmushin yake yi. Washe gari aka yi yini, da la'asar aka yi shirin kai ni. Mutane 10, biyar dangi na na Kano, ƙawata ɗaya, cousin ɗaya, sai uku daga nan Maiduguri. Abuja ne kuma ta jirgi za mu tafi, hakan ya sa ba a tafi da yawa ba. Na sha kuka kamar zan yi me. Na rungume mami ita ma har sai da na saka ta kuka, a haka aka ɓamɓare ni. Na rungume mama muka tafi, ina jin tamkar za a kai ni wata duniyar ne. Tun da na ga sun gama komai za su tafi na ƙanƙame mama ina kuka. Gaba ɗaya ji nake yi tamkar an ɗaura min wani babban nauyi a kaina. Tun da na ji kowa yana ce min Hikima ki yi haƙuri, to na san tabbas aure ba ƙaramin abu ba ne. Haka ina kallo ga baki ɗaya suka tafi ko Nafisar ba a bar min ba. Da gudu na koma ɗaki na faɗa gado na saki wani irin kuka. Ni ban san me yasa nake kukan ba amma na kasa lallashin kaina. A hankali na ji numfashin fatan ɗinsa ya fara canzawa, hakan ya sa na miƙe na zauna. Cikin raina na fara bawa kaina haƙuri tare da tunawa kaina ni kaɗai ce fa. Babu wani da zai kawo min ɗauki, gwara na daina kuka. A hankali shi ma ya ɗauke ɗif sai ajiyar zuciya da nake ta yi. Na fi awa ɗaya a zaune kafin na miƙe na yaye lafayar da aka naɗa min. Na tafi gaban dressing mirror, fuskata na kalla, haba sai kawai na kwashe da dariya. Kwalliyar da Nafisa ta yi min gabaki ɗaya ta jagule, dama da ƙyar yadda aka yi min saboda na san changes in yi kuka 95% ne, to gashi kuwa. Ƙara kallon kaina ne a take ranar da aka kai Anty Fadila ta faɗo min yadda ta yi kuka. Make-up ɗinta ya ɓata mata fuska, na yi ta dariya. Kawai sai na yi murmushi na wuce zuwa ƙofar da na fi tunanin ta bayi ce. Face wash na sa na wanke fuskata tsaf, na yi alwala saboda dab ake da isha'i, sannan na fito na ɗan shafa powder na maida lafayar da na zo da ita. Kafin na zauna kiran sallah ya sa na daidaita kaina na yi sallah har da shafa'i amma ban yi wuturi ba. Ban jima da idarwa ba na ji shigowar shi, da farko na tsorata dan ban ji motsi ba sai turo ƙofa kawai na ji. A firgice na juya na gan shi a tsaye ya ci wani soft yadi fari tas, babbar riga, ya yi kyau sosai. Idanuna suka cicciko da ƙwalla, a hankali suka fara zuba saman kuncina. Shigowa ya yi sosai yana girgiza min kai. Ya ce, "Sorry baby, ni ne na barki ke kaɗai ko?" Kai da na gyaɗa ina hararar shi. Ban ankare ba na ji ya rungume ni gabaki ɗaya tare da miƙo min hannun shi daidai saitin bakina ya ce, "Oya tofa a rama." Sai da na yi dariya sannan na kwamɓala mishi yawu a tafin hannun. Saki na yayi ya kalli hannun sannan ya kalle ni ya ce, "Tab baby, a hannuna kin taro match." Ina ta dariya na ga ya yi kaina da hannu alamar zai goga min. Ƙofar na buɗe na fice a guje ina faɗin zan faɗa wa mami fa. Kawai gani na a tsakiyar falon ga maza a zazzaune. Kai, na ji kunya sosai ba da sosai. It escaped my mind. Ranar farko ango da abokan shi yake zuwa. Kamar ruwa ya cinye ni haka na tsaya na kasa motsi, su kuma sai tsokana ta suke wai haka nake son abokinsu dama. Ina nan tsaye sai gashi ya fito yana dariya, da dukkan alamu hannun shi ya wanko don na ga ruwa a gaban malum-malum ɗin shi. Tun da ya shigo suke mishi tsiya babu wanda ya kula. Sai da ya zo gefe na ya ɗan riƙo hannuna ya ce, "Zauna kar ki kula su." Zama na gefen shi sannan suka yi mana addu'a sosai da abin da ke faɗar min gaba wato mu yi haƙuri, daga nan suka gabatar da kansu sannan suka tafi. Aure abu ne da ke canza maka rayuwarka entirely. Idan kana cewa kai ba za ka yi kaza ba, ba ka son kaza, to ba ta kama ka ba. Maza suna da wani hali na wannan abin nawa ne, I'm very right over it. Sai ki ga wasu abubuwa da gayya ake yin su. Na fi tunanin shi yasa ake cewa mu yi haƙuri. Yana dawowa daga rakiyar abokan shi ina nan zaune inda ya bar ni. Na yi zurfi sosai cikin tunani ina ta ayyana yadda za a yi wannan zaman.
Abin da na sani a kan shi ƙalilan ne, haka zalika shi ma. Zama ya gefe na ya ce, tunani da yawa is bad. A nan gurin ke kaɗai kike da iko da ita. So, zaman mu insha Allahu zan zame miki adali tunda ni ne shugaba. Zan yi miki dukkan abin da ya dace gwargwadon iyawata. Zan sauke nauyin da Allah ya ɗora min. Idan da hali, I will go extra miles. I will go extra miles. Zaman nan ba zai tafi daidai ba sai da haɗin kanki. Abu ɗaya zan roƙe ki. Don Allah Hikima, kada ki ɓoye min zuciyarki. Hakan zai san yadda nake yi, amma idan kika rufe ni wannan abin is right. Bayan kuma ke cutar ki ne, kin san aure a ganin mu, a ganina abu uku ne. Building blocks ɗinsa, trust, communication and perseverance. Idan muka riƙe wannan, ina ganin sai mun fi wanda suke shekara 100 suna soyayya. Ban ce komai ba amma na ji shi. Komai ya shiga kaina kuma alƙawari na ɗauka, insha Allahu komai zai tafi daidai. Hannun shi ya bani na kama, sai ɗaki muka yi sallah muka ci nama. Ga ni ga nama babu sassauci. Text ne ya shigo wayata da ke wayar na gefen shi, ya miƙo min. Nana ce, zuwa yanzu na san an kawo kaza. Kamar yadda kika roƙa, na sako miki yajin garlic jikin bedside drawer, akwai painkillers haɗe da box of tissue, sai pepper soup a kitchen tank. Kawai sai na saki dariya na miƙe tsaye. Bi na yi da kallo har na ɗauko yajin, bai ce min komai ba sai da na fara dangwalawa sannan ya ce, tuna miki aka yi? Murmushi ne na bashi text ɗin ya karanta, kan shi ya shafa ya ce, muna godiya. Tunda kina da painkillers, tashi na baki gajiyar. Ture nama ne na ce na ƙoshi. Dariya ya ce, ci abinki baby ta. Daga haka ya shige toilet, gaba ɗaya sai na ji tsoron shi nake, amma ya zan yi? Duk daga baya ne wannan. Tare muka kwanta bayan mun yi demarcating gadon saboda tsoro. Yana ta dariya ya ce, ki yi kwanciyarki. Ni aiki zan yi na 30 minutes. Cikin jin daɗi na haye gadon, kafin mintuna 6 bacci mai nauyin gaske ya ɗauke ni saboda gajiyar da na kwasa. Ban san lokacin da ya zo ya kwanta ba, amma ya jima yana kallo na, imagining na yi ruining plan ɗinsa saboda yadda ya sa wa ranshi. Duk ranar da ya aure, ranar za a yi ta ta ƙare. Hakan ne kaɗai zai sa ya ji completely ni ɗin tashi ce, amma yadda nake baccin nan ba zai iya tashi na ba, balle ya riga da ya ce ba zai mun komai ba. Idan ya yi, ya saɓa alƙawari. Kwanciya ya rungume ni, ni ma ban sani ba na rungume shi ni ma, a haka muka yi bacci so peaceful. Bayan mun yi sallar asuba har sai da gari ya fara haske ya bani wayata ya ce, kira duk wanda ya kamata ki yi musu ban gajiya. Yana gama faɗa ya fita. Su mama na fara kira, mun ɗan yi hira, ta ƙara min nasiha sosai, sannan muka yi sallama. Ina sharar ƙwalla. Sannan na kira mami. Hikimata, kin tashi lafiya? Lafiya lau mami ta, ya gajiya? Nan ta tambaye ni Maina, na ce yanzun ya je falo. Nan ta farfaɗa min abubuwa wanda duk tuni ne, sannan muka yi sallama. Wasa-wasa na kira mutane da yawa. Wajen mintuna 30 da fitar shi, hakan ya sa na miƙe na bi bayan shi. Sai na tarar yana waya a falo. Kicin na wuce ina ta kallon yadda ya haɗu kamar a mafarki. Na taɓa wannan na danna wancan, na buɗe can na rufe. Haka ne ta yi sai can na ɗaura tea ina tunanin me zan dafa na breakfast. Na ji gyaran muryar shi. Kashe gas ɗin yayi ya ce, zo mu je, bacci bai ishe ki ba. Ban yi musu ba, don na san ina da taurin kai amma ba ni da musu ko kaɗan. Ranar da mami ta ƙara jaddada min aljanna ta tana ƙarƙashin ƙafar shi. Da ya zo na ce zai ɗaga min, a take ya ɗaga ta ya ce, baby na ɗaga miki, shiga kawai. Shiga kawai za ki yi as far as kin ba ni haɗin kai. Ba ni da damuwa. Har ɗaki muka je, gadon yana nan yadda muka bar shi, sai da na yi stretching sheet ɗin. Na gyara sannan na kwanta, shi ma kwanciya ya yi. Na yi tunanin bacci za mu yi, amma sai na ga an fara wani abu daban. Na yi kuka, na yi cizo, na yi yakushi majina, amma ina, Maina bai saurara ba sai da ya maida ni tashi. Sai da ya tabbatar na zama mallakin shi a sannan ya dinga rarrashi na. Amma a haka bacci ya ɗauke ni. Na jima ina bacci. Sai dab da zuhur sannan na tashi, dama ya lafiyar kura balle ta yi zawo. Normally ni mai son bacci ce, balle kuma sanadi ya zo, ai sai inda mai ya ƙare min. Da na tashi bayan nan ni ɗaya ce a ɗakin, cikin taka tsantsan na shiga toilet na tara ruwa cikin ƙaton bath. Allah ya sa akwai heater a toilet ɗin kuma ya tafasa, duk zafin da nake ji haka na daure. Na yi sit bath ɗin sosai don na san shi zai sa na ji daɗi. Daga nan na yi wanka na yi alwala sannan na fito. Wani sabon yanayi na ji a jikina tamkar wata sabuwar halitta. Na ji ni so empty kamar an canza ni. Kafet na shimfiɗa na yi sallah. Na jima ina yin mana addu'a kafin na gangaro kan iyayena. Na jima zaune amma ban ji motsin shi ba.
Miƙewa ni na buɗe wardrobe. Actually duk wanda ya gyara wardrobe ɗin nan zai iya gyara tattalin arzikin Najeriya. Komai neat. Wani lace cream na hango da red design a jikin shi, cirowa ne, ɗinkin skirt da riga ne, ina sawa suka zauna daidai. Na ɗan gyara fuskata, na gyara gadon, ina ta tunanin inda ya tafi. Falo na fito na samu babu kowa, dama ba datti ba balle a ce gyara akai. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.